Dangane da cewa da yawan faɗin da yake cewa ainihin duk abin duniya jinsa ya fi ganinsa, duk abin lahira ganinsa ya fi jinsa. Allah ta'ala a cikin suratul Takathur yana cewa kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla walau ta'lamuna ilmal yaqin la tarawunna al-jahim thumma la tarawunnaha aynal yaqin. Yau ba haka malamai suke cewa ainihin akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Duk sun zo a Alqur'ani. Zalika huwa haqqul yaqin. Haqqul yaqin, ilmul yaqin shine ka sakankance da abu amma baka gan shi. Ainul yaqini ka gan shi ba shi da idanunka. To akwai ma abin da ya wuce nan, shine haqqul yaqin. Idan mutum yana jin labarin aljanna, ilmul yaqin kenan. Ran daga aljanna yana ganin ta, ainul yaqin kenan. Ran da ya shiga yana jin daɗin ta, haqqul yaqin kenan. To idan kana da ilmi yaqin sai ka ga abin dam kamar da idanunka. Amirul mu'minin shi yana cewa law kushifal ghita mastattu yaqina, da za a yaye shamaki ni ba zan ƙara yaqini ba. Shi da ta so ranar kiyama Amirul mu'minin ba zai ga wani abu da ba kowa, shi zai ga abin da ya sani yake gani. Ba wani abin da ba zai ga abin da ya wuce da yake da sashi. To in haka nan ne, kamar yadda wani malami yake cewa yana nufin shi Amirul Mu'minin ba ma gida ɗin aurensa. Law kushibar gida mazdatu yaqina, kaga akwai gida ɗin tun asalin. Yau kamar kana kallon abu ne ƙwararra ƙwarar, sai kuma ka sake kallon shi sai ka ce da ce an ce maka shamaki, yadda ka gan shi haka gan shi. Shi yana ganin abin ƙararra ne. Yau yana ganin a lahira ne ra'ayal aini. To kuma dangane da in wa'lamu anna ma naqasa min ad-dunya wa zada fil akhirati khairun mimma naqasa min al-akhirati wa zada fid dunya. Allah ta'ala ya ba da misali da ciniki nan, kamar kuma da ke cewa wa kam min mazidin wa kam min kai awalan wa kam min manqusin rabihin wa mazidin khasir. Duk dai ibarori ne da ya aro daga ciniki, kuma Allah ta'ala ya amfani da wa'annan ibarori a misalin da ke ba mutane na cewa an yi ciniki ne. Inna la shtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya siya daga mutane rayukansu da dukiyoyinsu, zai biya su da aljanna. Kaga ciniki akai. Su a nan ga yadda za su biya cinikin: yuqatiluna fi sabilillahi fa yaqtuluna wa yuqtalu. Su yaƙi a tafarkin Allah, a kashe su kashe su kashe a kashe su, su sadaukar da ransu, sun biya nasu in suka tsaya. To shi kuma zai cika nasa, ya ce wa'adan alai haqqan fit tawrati wal injili wal furqan. Wannan alƙawari ne tabbas akan Allah, ya riga ya a Taura da Linjila da Alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa yafi Allah cika alƙawari, wa yafi Allah cika alƙawari. Wasu akan sami wani mutum a ce ka wannan ya cika, akwai shi da cika alƙawari. Allah ya yabi Annabi Isma'il, ya ce innahu kana sadiqul wa'd, sadiqul wa'd, mai cika alƙawari. To akwai wanda ya kai Allah cika alƙawari? Ana tsammanin Allah zai saba alƙawari ko da wai?